الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ ادري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, da wannan safiya ta Asabar 29 ga watan Zulqa'ada, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1442, wacce ta daidai da 10 ga watan 7 na miladiya 2021, cikin wannan jilsa, cikin wannan halka, cikin wannan zawiya wacce take cikin unguwar Tudun Wada, cikin ƙaramar hukumar Nasarawa da ke birnin Kano na Najeriya. Muna maraba da masu kallon mu yanzu kai tsaye a shafin fasahar sadarwa na Facebook, shafin Shura TV ta Dariƙar Tijaniya, ko shafin M Aminu Mai Diwani TV, ko wanda suke tarawa a YouTube shafin Aminu Mai Diwani ko Amina A, ko wanda suke samu ta muryoyi ta WhatsApp ko Telegram, ko dukkanin sauran hanyoyin da ake samun irin wannan jilsoshi da ake gabatarwa cikin gwargwadon abin da ya sauwaka. Yau Asabar da gobe Lahadi da Litinin muna duba wannan littafi na Shehul Islami wa Sa'adatul Anami, littafin Ruhul Adabi, wanda muke duba wannan sharhi na Maramun Nukhabi fi Tahsil Ruhul Adabi, tun daga baiti na 98 zuwa na 99 zuwa baiti na 100 da za mu tashi a kai. Shehul Islami yana wajahar da mu akan abubuwa wanda suke munanan abubuwa ne don mu guje su, mu yi taka tsantsan, don su ake kira hanyar sufanci ɗin, wato yaƙi da son zuciya. Tun daga inda yake cewa zo in gaya ma wasu mugayen halaye da suke ke ƙasar da zuciya, sai fara da hawan nafsi. Wa haka fatin tukassil qalba hubbur riyasati ashaddu aiba mazahun wa ghibatun jalisu su'i fushun namimatun wa nafsu su'i kaza hawan nafsi fala tattabi'i wa fi duna idza had bila tattabi'i kaza hawan nafsi fala tattabi'i wa fi duna idza had bila tattabi'i. To yau an zo wani baiti wanda kullum sai ka ji baitin da aka wuce kaman baya shi, da an zo na gaba da shi sai ka ji to ko shi ne baya shi din. Domin ni dai a iya fahimta ta a cikin wannan littafi na Ruhul Adabu dangane da jan hankali akan lamarin yaƙi da son zuciya, ko da babu wani baiti a cikin littafin nan sai wannan baitin, to wannan baitin ya isa ya zama jan hankali, ya zama tsumagiyar kan hanya, fyaɗe yaro fyaɗe babba. Saboda kamar yadda muke faɗa a kowane lokaci, abubuwa guda biyu su ne suke hallakar da duniya, su suke wahalar da mutanen duniya. Abubuwa guda biyu ne, babu na uku. Jahilci shine babbar illa da kuma san zuciya. Jahilci ya zama na mutum bai sani ba dama abu yake a cikin jahilci, kuma jahilci kala-kala ne. Sai kuma mutum bayan ya sani, ya fahimta, ya gane, amma sai ya zamana son zuciya ya hallakar da shi, saboda yana ganin idan ya bi abin, wala Allah ɗan abin da yake samu na jin daɗin rayuwa ba zai samu abun ba, ko wani girma da ake bashi in ya sallama wa gaskiya, kamar yana ganin wannan girman zai kau. Idan kuka sallama wa gaskiya dan Allah, to Allah tabaraka wa ta'ala shi ke ba da girma. Kai bari ma buwaya gaba ɗaya daman ta Allah ce, sai manzon Allah, sai muminai. To wannan baiti na cikon 100, Shehul Islam ya tattauna akan abubuwa guda biyu ne.
Za mu fara tattaunawa akan ɗaya na farko, sannan ragowar gobe da jibi inda rayuwa Allah ya ba mu iko mu ci gaba da tattaunawa akan ɗaya ɓangaren. Ya ce kaza hawan nafsi, hakanan son zuciya, wato illa ɗaya daga cikin illoli guda biyu kenan, son zuciya, kamar yadda muka yi magana. Hawan nafsi, son zuciya, fala tattabi'i, kada ya zamana kayi biyayya ga ainihin wato son zuciya. Sai ce wa fidduna, a lamarin wannan kaskantacciya, izhad, ka guje ta, bila tattabu'i, ba tare da bibiya ba. A wannan nasuka ya ce wa fidduniya izhadan bila tattabu'i, baitin ya kare. Asalin baitin caye wa fidduna izhad bila tattabu'i, a cikin lamarin duniya ka guje ta ba tare da bibiya ba. Hawan nafsi wa hubbi duniya su ne abin da Shehul Islam ya yi magana a cikin wannan baiti. Mai sharhi yake cewa babu wani abin da ya cutar da mutane keɓantattu daga mazaje rijalullahi, mutum yana ganin ya kai a matsayi amma ya samu tintiɓe, ya samu silmiyawa cikin hallaka. Babu abin da ya hallakar da arifai, babu abin da ya hallakar da malamai, babu abin da ya hallakar da matafiya zuwa halara Allah da wasilai ɗin ma, daga cikin abubuwan da suke daƙire su, suke ba su matsala, wanda suke kawo musu farmaki, irin yadda son zuciya take fata-fata da bayan Allah. Allah ya raba mu da ita, Allah ya raba mu da sharrin son zuciya dan alfarmar sayyidina Rasulullah. Yace kaman yadda son zuciya yake hallakawa. Yace kai bari in gaya ma, in ji shi mai sharhi, yace sharrin son zuciya fa, shi sharrin shi son zuciya har ya kai matsayin da yake so ya kafa kansa, shine ma Allah. Shi son zuciya har ya kai ga daga yake so ya ja daga ya kafa ilahiyya tasa ta kansa saboda ƙarfinta. Allah ya raba mu da sharrinta. Alfarmar sayyidina Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Allah tabaraka wa ta'ala da buwayarsa sai da ya faɗa a cikin Alƙur'ani, shine wa qala Allahu, Allah ya ce, wa qala Allahu, Allah ya ce, shine qala Allahu wa qala Allahu, Allah ya ce, wa qala Allahu, Allah ya ce, la tattakhidhu ilahaini sunayn, kar ku riki alloli guda biyu. Allah dai shine Allah, to kar ku kara wa Allah wani Allah. Wala Allah wani zai ce akwai gunki an sassaƙa shi, ko na itace, ko na roba, ko na ƙasa, ko na gwalagwalai, gunki ne, amma me ya haifar da shi? San zuciya ko jahilci. Ashe dai an koma gidan jiyan dai, san zuciyan shine babban bala'i, shine babban bala'i. Inna ma huwa ilahun wahidun, kadai dai Allah Allah ne guda ɗaya. To yanzu wani ya ce shi bai san ma gunkin ba, bai san inda ake bautar gunki ba, bai san inda ake bautar dodo ba. Amma idan son zuciyarka ya sa ka bi duniya, ka so kuɗi, ka bar Allah, ka bar manzan Allah, to wannan son zuciya shine gunkinka in baka sani ba. Wannan son zuciyar naka shine gunkinka. Wannan bahal anbiya al-mursalina, Allah ya faɗakar da annabawa manzanni, salawatullahi wa salamuhu alaihim, tsiran Allah da amincin Allah ya tabbata gare su, ala khuduratihi, absa haɗarin son zuciyan nan. Faƙala ta'ala, Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa li khalifatihil mansus, wato ga halifan nan nasa wanda Allah ya nassin cewa halifarsa ne, da nassin Allah. Allah ya ce wane kai halifata ne, amma sai da Allah ya ja hankalin halifan nan nasa ya ahir da son zuciya. Shi domin Allah ya nassanta lahu ga wannan annabi bil khilafa da halifanci, sayyidina Dawud alayhi salam, shine annabi Dawud alayhi salam. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce da shi, ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi Fahkum bainan nasi bil haqqi wa la tattabi'il hawa fayudillaka an sabilillah. Ya Dawudu, ya kai annabi Dawud, inna ja'alnaka khalifatan, mu ne muka sanya ka mai maye mana, ma'ana ka zama khalifan mu fil ardi, a nan duniya. Fahkum bainan nasi, ka yi hukunci tsakanin mutane, bil haqqi, da gaskiya, wala tattabi'il hawa, kada ka bibiye wa san zuciya, kada kai biyayya ga san zuciya. Allah ya gaya wa annabi Dawudu a nan, annabi ne na Allah, kalifar Allah, amma Allah yana gaya masa ahir da san zuciya. To yana ga kai malam, duk iliminka, duk takawarka, in baka ahir ba, ai idan daji bai gama cin wuta ba, ba a yi wa fara a barka, in ji Bahaushe. In daji bai gama cin wuta ba, ba a yi wa fara barka. Duk iliminka, duk takawarka, duk salaharka, in dai ba gamawa lafiya kai da duniya ba, to akwai sauran rina a kaba. Sai dai addu'a. Allah ya raba mu da sharrin son zuciya, Allah ya raba mu da sharrin jahilci. Domin abubuwan wasu na son zuciyar ma, tsagwaron son zuciyar, daga malaman ake ganin tsantsar son zuciya, ko su fifita iyakansu kaɗai, ko 'ya'yansu, ko wani nasu, ko wani abu. Kaga son zuciya ƙarara, saɓan Allah ake ƙarara, amma sun sa wa abin hannu, sun yi sayinin, sun ce a ci gaba, in dai buƙatar za ta dinga biya, to shi kawai wannan abun, ko da barna ake wa Allah da maza Allah, to kawai mai barna ya ci gaba. Duk muna ganin wannan, Allah ya kare mu. Wannan ba wani abu ne ba ko ba a wannan zamani. Shi sa wannan baiti na ce ko ba wani baiti a cikin wannan littafi na Ruhul Adab sai iya wannan: kaza hawan nafsi fala tattabi'i wa fidduna izhar bila tattabi'i. Fala tattabi'i, wato ba'un nan da kisra ta farko, wato nahayi ne, fala tattabi'i ne, shine wa fidduna izhar, duniya guje ta, bila tattabi'i, ba tare da bibiya ba. To ko da babu wani baiti sai wannan, lakafa, da wannan littafin ya isa. To wannan annabin Allah ke gayawa, annabi Dawud. A nan girman sayyidul wujud kuma yana da fitowa fili, saboda shi sai na Rasulullahi ba ce kai bi son zuciya ba. Yanda aka kera shi ma ba kera shi da son zuciya ba kwata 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 kwata, ba a kera shi da kan ba ce ba ita ma a tare da shi, ballantana a ce ya guje ta. Shine wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam kenan. Amma in ba manzan Allah ba, kai da ni da mu mu yi taka tsantsan. Yawwa, duk salahaka ka yi hankali, ba ka gama rayuwa ba. Wala Allah wata salahan ma baka samu duniyar ba ne. Kasan wanda ya buga ya buga bai samu duniya ba, an ce da makaho ga ido, wai sai ya ce ido wari yake. A ka jaka ce da ta kada malam ya ce daman nan zan yi sallah. Wani tsoron Allah talauci ne yake kallafa mutum yin sa. Taka tsantsan da gudun duniya. Ai in baka samu duniya ba, ba za a iya bambance ba. Ba zai bambance da bacci makaho. Sau nawa ake samu wanda yake zuwa neman mulki tun daga kansila, ciyaman, gafna, kowaye, ya shiga cikin mutane masu salaha, ina tare da ku, da ya samu fit da ku da shi sai dai ku gan shi a hoto ko talabijin. To ashe kenan idan mutum ba dukiya ya samu ko mulki ba, wani gudun duniya na wanda ba shi da duniyar, to ai bata zo ba tukuna. Ai wanda ya samu duniya ta mulki ko ta dukiya, aka ga ya tsaya da bin Allah da sallamawa al'amarin manzo Allah, salloli ba sa wuce shi, ai wannan shine abin jinjina. Ba wai wanda bai samu duniya ba yana ai shi na Allah ne shi kullum. A'a, a bari ka samu tukuna a gani, za ka yi kyauta, za ka yi sadaka, za ka kula da ibadar. Wani yana sahun gaba kullum da shi jiran liman yake, ashe addu'a yake, addu'a yake, da tawaru to ya ware, bai sake dawowa ba. Saboda haka ɗan adam baya proud, baya alfaharin shi mai takatsantsan ne, sai an mika masa abin tukuna, sai ga shi ga abin ya same shi, a ga wannan abin bai shagaltar da shi ba. Wannan mai wa'azin turmi da ya je ya samu sarkin riga ya dinga cewa wanda ba san suka haɗa za da lazar ba su yi ba 'yan wuta ne. Eh, ba aka yi kwana ne musu wa'azi ba, ya ga da gari ya waye, sarkin riga ya ɗau ɗan maraƙi ɗaya bashi. Tun safe yana tafiya da ɗan maraƙi har wajen ƙarfe 1 saura a za ta kusa, ɗan maraƙi ya sulluɓe. Malam bai azahar ba, ya bi ɗan maraƙi yawo, ɗan maraƙi yake da shi na ta wahalar da malam. Malam bai azahar ba, la'asar ba ta yiwu ba, ɗan maraƙi gudu yake. Kai ɗan maraƙi bai zo riga ba sai bayan isha can. Ya ce ɗan maraƙi ya zo, sarki riga ya ce ɗan maraƙi ya zo.
Sai ce ai sabu ce yayi. Yace malam wani lokaci? Yace tsakiyar rana. Yace malam ina ce kai azhar. Yace ina fa la'asar fa? Yace bata yi ba. To ya da azhar da la'asar raƙumi raƙumi yake ko dan maraki? Sai ce to ashe malam gara ma mu kaga kai ƙwaya ɗaya ne dan marakin, amma ya hana ka azhar da la'asar har magariba ba kai bayan isha kai ta zo dan maraki ɗaya, to ni ga 100 da ni. Ashe kaga shi wali ne ma. To saboda haka mutum baya da awar ya guji duniya bai same ta ba. Baka same ta ba, ina ka guje ta tukuna? Ai sai ta zo tukuna ga ka gata. Shi sa nan in ka ɗauki irin su Khalifa Isyaku Rabiu sai ka jinjina musu so miliyan, sai ka jinjina irin su Khalifa Isyaku Rabiu so miliyan. Sun samu dukiyar da dukiya ce wadda duniya ta yadda dukiya ce, amma wannan bata sa sun daina tilawar Qur'ani, sun daina tahajjudi, sun daina sadaka, sun daina komai ma karuwa ye. To wallahi anan ake gane jarumi, anan ake gane jarumi. Ka samu amma ba ka shagalta ba. Wani da ya samu ɗaya cikin ɗarin abin da Khalifa Isyaku Rabiu ya samu, ya bar ibadar. Kalla innal insana la yatagha an ra'ahu saghana inna ila rabbika ruj'a. To wannan shine abin da ake gayawa annabin Allah saboda ya zama wato da mu ake. Kakka bi son zuciya, fa yudillaka, son zuciya za ta halakar da kai an sabilillah, daga tafarkin Allah. Allah ya raba mu da son zuciya. Wa qala ta'ala, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa man adallu mimman ittaba'a hawahu bighairi hudan min Allah. Babu wanda ya fi bata, babu batacce fiye da wanda wato son zuciyarsa ya ɓadda shi. Wa man adallu, babu batacce mimman ittaba'a hawahu, fiye da wanda ya bi son zuciyarsa bighairi hudan min Allah, ba tare da shari'a Allah ba. Ita hawa idan ta zo abin da Allah ya ce, abin da Annabi ya ce, to hawa din ta yi kyau. Domin akwai hawa mai kyau kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara ta cikin hadisi cewa la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi. Ɗayan ku ba zai imani ba sai san zuciyarsa yayi biyayya da abin da nazo da shi. Annabi ake bi da san zuciya. Hawal Mustafa al mukhtar khalata mudmari wa kulli wa juz'i wa sirri wa mazari. Hawa mai kyau kenan. Amma nasu Qur'ani yace babu mafi bata fiye da wanda ya bi son zuciyarsa ba tare da shari'a Allah ba. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya faɗa fi haqqi Bil'am bin Ba'ura. Akwai Bil'amu dan Ba'ura, in kai malam ne to ga malam, malamin malamai a zamanin Annabi Musa, wanda an ce Lauhul Mahfuz Allah yake yayi masa anan yake gano yana duniya amma yana ganin Lauhul Mahfuz. Aka zo aka masa wato cin hanci da kuɗi, irin abin da yake hallakar da malamai. A ba mutum kuɗi a ce mummunar addu'a ko ya wani abu. To shi Bil'amu dan Ba'ura an ce wa Annabi Musa mummunar addu'a kuma ya karɓi kuɗin, harshen sa ya zazzago ya ɓata. Domin da an nuna masa kada yayi, kada yayi, amma idansa ya rufe saboda yana ganin shi malami ne a irin wannan lokaci. To kaga duk wani malam sai ya ta kansa kenan. To shi ne Allah ya kawo kissarsa. Allah yana kawo kissa a cikin Alƙur'ani ya misalta wanda suka yi ilimi suka ki aiki da iliminsu, ya misalta su kaman da jakuna. Masalal ladzina humilu tawrata thumma lam yahmiluha kamasalil himari yahmilu asfara bi'sa masalul qawmil ladzina kazzabu bi ayatillah. Wannan da Yahudawa ake da ma ire-iren su wanda yake ganin yayi ilimi ya sani, amma san zuciya, san girma, san duniya yasa ya take wannan ilimin don cimma buƙatar rayuwarsa. To kaman jaki yake. To wannan shi aka lissafa shi kuma da misalin kare. Shi kuma Allah yana buga misali da abin da ya so. Inna Allah la sa'i an yadriba masalan ma ba'udatan ma fawqa. Zaka ji ya buga misali da gizo gizo, masal ladina takhadhu min dunillahi awliya kamathal ankabut takhadhat baita wa inna awhanul buyut la baital ankabut law kanu ya'lamun. Haka zaka ji Allah yana buga misali. To wannan Bil Amr dan Ba'ura shine wanda Allah tabaraka wa ta'ala yace ya Rasulullahi karanta musu, watulu alaihim, karanta musu kissa naba allazi atainahu, labarin wanda muka bashi ayatina, ayoyinmu, wato ilimai kenan, domin ilimi na Allah ne. To idan aka baka ilimi kamar yadda muka faɗa, ka dinga dai sallim sallim, Allah sa mu gama lafiya. Ai shine addu'ar da ake, Allah sa a gama lafiya, Allah sa mu gama lafiya, Allah ya raba mu da sharrin nafsu, Allah ya raba mu da sharrin shaidani, Allah ya raba mu da sharrin wato anfusina, sharrin anfusina kenan, sharrin kawo nan ma Allah ya tsare mu da shi. Ayatina muka bashi fansalaha, amma sai ya saɓi.
Wato kamar yadda maciji yake saba, an san saban maciji yayi. Shi maciji idan ya saba za a ganta kamar macijin ita kanta sabar macijin, amma macijin na gaskiya fita. To da yawa akwai malin malin, kamar malam amma malin malin ne. Kin Allah ne da kin manzan Allah da kin gaskiya da son zuciya. To Allah ya tsare mu. Sai fa addu'a. E fansalaka, sai ya saɓe, ma'ana ya fice min ha daga cikin malintar, daga cikin tsoron Allah. Fa atba'ahu shaytan. To dama ku shi malami idan ya gawurta, shi kansa shaytan biyayya yake ga malam. In malami ya gawurta ya bata, to shaytan ma dan riƙe takalmi ne. Kaga duk jaraba ta shaytan da dabaru na shaytan, amma shaytan sai ya zama dan rikon takalmi. Shine domin Allah ta fa atba'ahu shaytanu, ba ta yi shi wannan bil'amu shaytan ya bi ba, a'a shaytan din ne ma ya bi shi. Wato shine ma a gaba, shi ya san hanya. To bil'amu kenan. Wannan al'ibratu bi umumin lafazi ne da kowa ake, musamman ga malamai da su ake. Fa kana min al-ghawin, sai shi bil'am ya zama daga cikin batattu. Allah ya ce walau shi ina haƙiƙa kuma za kuma an koma kuma haƙiƙa can an yi magana da shari'a, sai ce walau shi ina, ashe da mun so ma, kaga da an so din da ba a haka ba, ashe su suka so din suka yi haka. Ko kuwa ladabi dai ka danganta alhairi ga Allah, amma aka san alhairi ga gare ka kai kanka ko ka danganta shi ga shedan. Amma a nan haƙiƙatul amri sai Allah ya ce walau shi ina, kaga mutum bai san shari'a da haƙiƙa ba sai rasa ina karatun yake. A'a, nan haƙiƙa ce take magana. Walau shi ina, da mun so tun azal, la rafa'anahu, da sai mu daga shi da ilimin, da sai mu sa an kawo kuɗin ma ce baya so, shi Allah yake so, Annabi Musa yake so, amma mun riga mun kaddara a azaliya sai ya bata. Ma salaka kun fi saqar, shari'a sai ta ce da su qalu lam nakum minal musallina. Ai nan kaga lam nakum minal musallina shari'a ce ko? Dan wuta ya shiga wuta, aleka wuta ce kai la ilaha illa illa ma salaka kun fi saqar, me ya shigar da ku cikin zara? Lam nakum minal musallina, inji kafirai, ba mi sallah ba. Wa lam naku nutimul miskin wa kunna nakhudu ma al-khaidin. Wannan duk shari'a ce, amma hakika wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna. Wannan subject ɗin guda biyu sai ka yi shi zaka zauna lafiya. Duk wayan kan baka yi ɗaya baka yi ɗaya to kana cikin matsala, dan za a rufe ka ka rasa me ake nufi. Nan walau shi ina haƙiƙa ce, haƙiƙa da Allah ya so shi da mun so la rafa'nahu, da sai mu daga shi ma da ilimin, mu kare shi daga bata. Wa yake karewa? Allah. To Allah ya kare mu daga bata. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa ya rafa illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat. Allah yana daga masu imani wanda aka ba ilimi kuma ya ba su darajoji. To da Allah so sai ya daga shi ya daraja din. Amma walakinahu, sai dai shi bil'amu dan ba'ura a khalada ilal ardi, ya tabbata akan duniyar nan. Wato shi Allah yanda lamari yake, idan malami idan sa ya rufe ya bi son zuciya, yana sai Allah ya dinga ƙara masa ma lafiya din. Sai Allah ya kawo kwastomomi wanda za su dinga kawo hadiya, ya sai gidaje, ya sai motoci, ya wane ne, yana ta ganin cewa ai ba komai ba komai, kamar sharrin malaman Yahuda. Sai Allah ya bashi lafiya. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce a kalada ilal ard, ya tabbata ne akan duniyar nan shi bil'amu. To haka idan malami baya jin tsoron Allah sai ya dinga yin abubuwan da yake ganin ai gwamnatinsa ba za ta faɗi ba. Istidraji ne, Allah ya kare mu da istidraji na Allah. Ilal ardi wata ba hawahu, sai bi son zuciyarsa. Fa mazaluhu, to misalinsa wato ba zai zauna lafiya ba. Wato sai Allah ya ce ka masalil kalbi, kamar misalin kare ne. In tahamil alai, da za ka ɗora wa kare dako, da a ce kare ya kai matsayin da za ka hau kansa ka lafta masa laftu na kaya, to wannan nauyin kayan shi karen yalhas haki zai dinga yi, autu tarku. To kare kuma ko da baka ɗora masa kaya ba, ka ajiye shi a inuwa mafi inuwa, ko a AC ka ajiye kare a cikin AC mai sanyi, sai yayi haki. Wato Allah ya kaddara wannan shi bil'ami dan ba'ura sai ya bata duk ta inda aka bi, saboda yalhas zai yi haki. Zalika, wannan abin da muke faɗa inji Allah, masala qaumin ladina kazzabu bi ayatina, shine misalin waɗanda suke kakkaryatawa da ayoyinmu. Faqasisu laqasasa, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce da manzon Allah, karanta kissoshi, kissantawa al'ummar ka kissoshi, la'allahum yatafakkarun, saboda su tafakkuri, su tunani, su ji tsoron Allah. La'allahum yatafakkarun, saboda su tafakkuri. Wannan aya ta tafakkuri ce. Allah ya tsare mu daga son zuciya.
Amin.
Sa'a masalan alqaumil ladina kazzabu bi ayatillah, misalin waɗanda suke ƙaryata ayoyinmu, misalin su yayi muni. A ce mutum saboda ilimi da aka bashi idansa ya rufe, yana kan son zuciya, baya son gaskiya, baya son masu gaya masa gaskiya. Kamar yadda muke faɗa kullum, ita gaskiya in ta zo kada ka yi la'akari daga wa ta fito, kakka raina wanda ta fito. Kuma ita ƙarya daga wanda ta fito, komai girmansa da kake gani, in dai ƙaryar ce, sunanta dai ƙaryar fa. Ita ko gaskiyar nan, duk da wanda kake gani, ko da kana ganin sa a zahiri wulakantacce ne a gabanka, matuƙar gaskiya ya fito da ita, to gaskiya ce. Shine wato sa'a masalan lil qaumul ladina kadzabu bi ayatina, misalin waɗanda suke ƙaryata ayoyinmu, wannan misali ya munana. Shine wa anfasa wa bi ayatina wa anfusahum kanu yazlimun, shine wa kanu yazlimuna anfusahum. Duk wanda ya zalunci, yake karɓar gaskiya ya san zuciya, wa ya zalunta? Kansa ya zalunta. To wannan baiti na cikon 100 a wannan abu ɗaya da Shehu Ibrahim ya tattauna a cikin biyu, a shi za mu tsaya, wato san zuciya. Allah ya tsare mu da san zuciya.
Amin.
Gobe za mu shiga maganar sana wa fidduna izhar bila tattabu'i, zai kai mu hajji bi ma wala Allah koma sati na can gaba. Da fatan abubuwan da muka karanta daidai, Allah ya ba mu ladansa.
Amin.
Wanda muka yi kuskure, Allah ya fe mana.
Amin.
Allah ya raba mu da sharrin san zuciya, sharrin shaidan, sharrin makalukati ma gaba ɗaya.
Amin.
Alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Mai kallon mu da mai sauraron mu, anan za mu tsaya. Ga lambar waya nan. Cikin abubuwan da kake gani akwai gyara, muna karɓar gyara, ko shawara, muna karɓar shawara, ko kuma mu baka shawara. Taɓa mu akan lambar waya 070 36 23 27 21. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.